Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa gwamnatin jamhuriyar Nijar ta buƙaci haɗin kan sarakunan ƙabilun gundumar Abalar jihar Tilaberi a yaƙi da ta'addanci, bayan la'akari da yadda wasu daga cikin waɗannan shugabannin al'umma suka yi fatali da shawarwarin da aka tsayar a taron zaman lafiyar da ya gudana a watannin baya, ciki har da maganar jan hankulan matasa su ajiye makamai. Jaridar ta ce ministan cikin gida Hamma Sule Adamu, wanda ya jagoranci wani zaman musamman a ƙarshen mako a Abala, ya yi wa waɗannan sarakuna hannunka mai sanda dangane da rawar da ya kamata su taka a yunkurin wanzar da zaman lafiya a yankin Tilaberi da wani ɓangare na jihohin Tawa da Doso. Jaridar La Roue de l'Histoire na cewa hukumomin ilimi sun gabatar da tsarin fasalin shigar da malaman kwantaragi a sahun ma'aikatan gwamnati na dindindin a ci gaba da ɗaukan matakan biyan bukatun ƙungiyoyin kwadago. Jaridar ta ambato ministan ilimi Ibrahim Natatu yana cewa daga cikin jami'an ma'aikatar ilimi ta ƙasa kimanin 111,565, sama da 70,000 duk malaman kwantaragi ne. Saboda haka gwamnatin Nijar ta karkasa su a rukunoni huɗu, inda rukunin farko zai ƙunshi malamai 22,942 waɗanda za su rubuta jarabawar cancantar shiga aikin malinta. Jaridar Le Hérisson ta ce kwangilar allurar rigakafin dabbobi da ake zargin an yi rubda ciki a kan kudadenta na daga cikin takardun da hukumar yaƙi da cin hanci ta HALCIA ta gabatarwa mashara'anta domin zurfafa bincike. Jaridar ta ce dama tun tashin farko wasu 'yan kasuwa sun koka da rashin adalcin da aka nuna wajen bayar da wannan kwangila ta miliyoyin sefa, wacce a ƙarƙashinta ya kamata a shigo da allurar dabbobi miliyan 53. Sai dai har yanzu ba a san inda aka shiga da galibin waɗannan allurai ba, lamarin da ya sa ake ganin alamun yiwuwar abin ya ritsa da ministan bunƙasa kiwo Tijjani Abdulkadiri, kwatankwacin abin da ya sami ministan watsa labarai Hamma Zada, wanda a yanzu haka ke kulle kurkuku sakamakon almandahanar kuɗaɗen kamfanin dillancin ma'adanai na ƙasa, wato Sopamin. Mu karkare da jaridar Air Info da ke cewa hukumomin Mali sun sanar cewa ba sa buƙatar ganin daraktan sashen kula da sha'anin kare hakkin ɗan adam ta MINUSMA, Guillaume Njema Atondoka Andali, saboda zarginsa da yin wasu take-taken da suka saba wa aikinsa na jami'in diflomasiya, wanda a cewar su yunkuri ne na tayar da fitina. Saboda haka suka ɗibar masa wa'adin awoyi 48 ya fice daga ƙasar ta Mali.